To za a ji cewar bayan shiga rudani daga rahotannin kafafen yada labarai, daga ƙarshe dai na alfarma sarki musulmi ya sanar da ganin watan Shawwal a Najeriya. Dattawan Arewa sun yi Allah wadai da kashe mafarauta a jihar Edo, inda suka gabatar da waɗansu buƙatu tare da wa'adi ga gwamnatin tarayya. Rundunar 'yan sanda da kuma hukumar kiyaye afkuwar haɗura sun yi watsi da rahotannin shafukan sada zumunta game da zargin cewa fara kai harin ramuwar gayya a Kano. A ƙetare kuwa, Saudiya da sauran ƙasashen musulmi sun sanar da sallar Idi a wannan rana. Tuni sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Lahadi, 1 ga watan Shawwal shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 30 ga watan Maris na shekarar 2025 miladiya. A gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar da aka tsara. Suna na Nura Haruna Mudi. An shiga rudani dangane da ganin watan Shawwal a daren jiya, yayin da waɗansu kafafen yada labarai suka yi gaggawar ba da rahoton cewar ba a samu ganin watan ba a Najeriya, kuma akwai yiwuwar yau Lahadi za a ci gaba da azumi. Bisa ga rahotanni dai, al'ummar musulmi a Najeriya sun sukansu a cikin rudani, inda ba su da tabbaci ko za su ci gaba da azumin a wannan rana ko kuma za a sallar Idi a yau Lahadi. Sai dai a halin da ake ciki, wato sai dai kuma a halin da aka shiga ya tilasta wa majalisar koli kan harkokin addinin musulunci bisa jagorancin mai alfarma sarkin musulmi ta fitar da wata sanarwa ta musanta rahotannin, yayin da kwamitin ganin wata na ƙasa ya ci gaba da tattara bayanai daga sassa daban-daban na Najeriya. Sai dai mai alfarma sarkin musulman Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya bayyana yau ɗin nan Lahadi ɗaya ga matsayin 1 ga watan Shawwal na shekara 1446 bayan hijira da kuma ranar Idi a faɗin Najeriya, bayan da ya tabbatar da ganin watan a wurare daban-daban. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro sun gudanar da gangami na sintiri a sassa daban-daban a jiya Asabar. Kakakin rundunar 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana sintirin a matsayin wani ƙoƙari na haɗin gwiwa domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a bukukuwan sallah karama. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano dai CP Dr. Ibrahim Adamu Bakori ya nanata ƙudurin rundunar na samar da yanayi mai inganci da kuma aminci na tsaro ga lokacin mazauna Kano domin gudanar da bukukuwan cikin kwanciyar hankali. Baya ga karuwar yawan jami'an tsaro da rundunar 'yan sandan a Kano, ta kuma buƙaci jama'a kan su sanya idanu tare da kai rahoto ga jami'anta akan dukkanin wani abu da ba su aminta da shi ba a wurare mafi kusa. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta musanta wani saƙo da aka wallafa a dandalin sada zumunta na yanar gizo, inda ake zargin cewa an kai harin ramuwar gayya biyo bayan kisan da aka yi wa waɗansu matafiya guda 16 da ke dawowa gida Kano daga can jihar Edo. Saƙon dai da wani mai amfani da shafin Facebook mai suna Brigade TV ya wallafa a ranar Asabar ya yi kirarin cewa an ƙona wata motar bas mai ɗaukar mutane akalla 18 ɗauke da fasinjoji 'yan kabilar Igbo a Kano. Sai dai wata zantawa da Arewa Rediyo, mawallafin ya gaza kare tushen labarin, inda ya bayyana cewa ya ɗauki labarin ne daga wani yanki, daga wani ɗan yankin Arewa. Wani wato jami'in wayar da kan jama'a na hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano mai suna CRC Abdullahi Labaran shi ma ya musanta labarin, inda ya bayyana shi a matsayin labarin ƙarya. To yayin da al'ummar musulmi ke gudanar da bukukuwan sallah a yau ɗin nan, ƙungiyar dattawan Arewa ta yi tsokaci akan kisan da aka yi wa waɗansu mafarauta 'yan Arewa a garin Uromi da ke can jihar Edo, inda suka bayyana cewar Arewa ta jure sosai kuma ba za ta ci gaba da lamuntar irin hakan ba. Kungiyar, wacce ta bayyana hakan ta bakin mai magana da yawunta Farfesa Abubakar Jika Jiddere, ta yi kira da a tabbatar da ganin an kama tare Da gurfanar da dukkanin waɗanda suke da hannu wajen kai harin da kuma yin kisan, tare da tabbatar da cewa an bi haƙƙin matafiyan da basu ji su gani ba. Ƙungiyar ta kuma buƙaci a gurfanar da waɗanda suka aikata wannan aika-aikar tare da biyan diya ga iyalan waɗanda abin ya shafa daidai da ƙa'idojin addinin su. Haka kuma ƙungiyar ta dattawan Arewa ta buƙaci gwamnatin jihar Edo da gwamnatin tarayya da su tabbatar da ganin sun ɗauki ƙwararren matakai na zahiri domin cika dukkanin buƙatu nan da kwanaki 14 masu zuwa. Cikin yanayi na alhini da kuma zub da hawaye a jiya Asabar an binne gawawwakin mafarautan nan a akalla 16 a garin Uromi da ke can jihar Edo, waɗanda waɗansu gungun mutane fasatattu suka kashe su a can jihar ta Edo. Mambobin al'ummar Hausawa da suka yi dandazo a makabartarsu da ke jihar ta Edo su wato domin cike wato sun kasance cike da alhini wanda akan waɗanda aka kashe a ranar Juma'a da ta gabata bayan da aka zarge su da laifin ayyukan garkuwa da mutane. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnonin Arewa sun fara ɗaukar matakai na ƙarfafa zaman lafiya domin daƙile ramuwar gayya a yankin. Daraktan yaɗa labarai na shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe Ismaila Mishiri ya buƙaci mazauna yankin na Arewa da su kwantar da hankulansu da kuma bin doka da oda, yana mai gargaɗin cewa dukkanin wanda aka samu da kawo cikas ga zaman lafiya to zai tabbatar da zai fuskanci fushin hukuma. Gwamnonin jam'iyyar PDP na kalubalantar dakatarwa ta tsohon watanni 6 da aka yi wa wato Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Udu da kuma 'yan majalisar dokokin jihar Rivers, al'amarin da suke ganin a matsayin wanda ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasa. Suna kalubalantar sai hancin dakatarwar da aka yi wa zababben gwamnan jihar da mataimakiyarsa da majalisar dokokin jihar mai arzikin man fetur. A cewar takardar kotun da gwamnonin suka shigar da kara, suna neman kotun ta yi karin haske akan ko matakin da shugaban kasa ya ɗauka ya saba wa sashi na 1 ƙaramin kashi na 2 da kashi na 5 ƙaramin kashi na 2 na sashi na 305 na kundin tsarin mulkin kasa na shekara ta 1999 da aka yi wa gyaran fuska. Sun kuma kara da cewa tanadin kundin tsarin mulkin kasa da shugaban ƙasar ya dogara da shi bai ba shi iko ba na ya ɗauki irin wannan mataki. Tani kuwa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 Atiku Abubakar ya bayyana dalilan da ya sanya ya ƙi amincewa da tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike a matsayin abokin takararsa a zaɓe. Atiku Abubakar ya yi watsi da Wike, wanda yanzu haka shine ministan babban birnin tarayya Abuja, ya kuma zaɓi tsohon gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa a matsayin abokin takarar tasa a lokacin da aka fafata zaɓen. To wata zantawa dai da Adesina Giwa Osaji, Atiku ya bayyana cewa bai yi nadamar rashin zaɓar Wike a matsayin abokin takarar tasa ba. A martanin da ya mayar da Lere Olayinka, kakakin ministan babban birnin tarayya Abuja, wani sako da ya wallafa a dandalin sada zumunta, ya bayyana cewa shugaban nasa zai tabbatar da cewar Atikun ya gaza dukkanin wani yunkuri na zama shugaban Najeriya a dukkanin yunkurin da zai yi a nan gaba. Tani kuwa gidajen mai na MRS sun bujiro da sabon farashi inda kuɗin litar man fetur ya karu zuwa naira 930 akan kowace lita a Lagos da kuma naira 960 ga mazauna yankin arewacin Najeriya. Wannan dai ya biyo bayan tasiri kai tsaye na matakin dakatar da sayar da danyen mai na man fetur ɗin kenan ta hanyar cinikayya da naira ga matatar Dangote. Sabon wato farashin da wanda ya fara aiki daga ranar 28 ga watan Maris na shekarar 2025 da muke ciki ya nuna an samu ƙarin naira 70 ga farashin da ya gabata na naira 860 a Lagos da kuma naira 870 a sauran jihohin kudu maso yamma, har ma da bambancin naira 80 sabanin naira 880 da ake sayarwa a yankin arewacin Najeriya. Dangane da sabon farashin dai daga gidajen mai na MRS, manyan motocin kamfanin za su loda mai daga depo ɗin Lagos su kuma kai kai tsaye zuwa gidajen da ake sayar da man fetur ɗin a sassan ƙasar nan daban-daban. Ana shan labaran ne dai daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM.
Dukkanin shafukan zumunta da ake da shi, menene kake nuna sha'awa a kansa? Zaka tarar yafi pumping. Da haka idan sha'awar ka shedana ne, sai ka tarar waɗannan fejin shedana ne za ta tahowa. Shi yasa lokacin da ɗan adam yake buɗe shafi na zumunta, idan abin da yake buɗawa da azumi, karatun Qur'ani ne, wa'azuzzuka da kuma abubuwa na shiri na addini, zaka zo ka tarar kuma waɗannan abubuwan su suke ta zo masa. Zai yi wahala ka ga wani abu ya zo masa saɓanin waɗannan irin abubuwan da yake ɓata lokacin sa. Su samari musamman da sun fi kallon waɗannan abubuwan, wala Allah za su iya ɗaukar wannan a matsayin darasi.
Wannan saƙon tunatarwa ne daga Honorable Siraja Ibrahim Imam Dala, shugaban ƙaramar hukumar Dala, tare da addu'ar Allah ya taimaki gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, tare da jagoran Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wanda ya san darajar goro shi yake lulluɓa masa algarara.
A madadin iyalai, 'yan uwa da abokan arziki, mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙasa da safayo na jihar Kano, Honorable Abdul Jabbar Umar,
yana miƙo saƙon fatan alheri da taya murnar zagayowar bukukuwan ƙaramar sallah
ga kafatanin al'ummar Kano
da jagororin Kwankwasiyya na yankin Kano ta Kudu baki ɗaya, da mai girma Ramadanan gwamna abin soyuwar Kanawa, Injiniya Abba Kabiru Yusuf,
da jagoran Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da fatan an sha ruwa lafiya.
Kwamishinan Land Honorable Abdul Jabbar Umar
yana fatan Allah ya maimaita kuma ya amsa ibadun da muka yi a cikin wannan wata mai albarka.
Sannan yana addu'a Allah ya sa muna cikin yantattun bayi.
Wannan saƙo ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano,
shugaban kamfanin WAA Rano Nigeria Limited.
To madalla, barkamu da dawowa. Kada a shafa, za a iya sauke manhajar Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Kana kuma za a iya kallon labaran namu na barka da asuba daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Sannan kuma za a iya karanta labaran da muke wallafawa daga ko'ina a faɗin duniya, musamman ma ta shafukan namu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook akan Arewa Radio 93.1. To a dai jihar Kano, kamfanin harkokin nishadantarwa na AS Media Production gargashin jagorancin Awal Akushi zai fara gudanar da kasaitaccen wasannin karamar sallah na bana a harabar gidan zu a cikin Maloka Garden. Kamfanin da na Akushi ya ce ya gayyato jaruman shirin Kwana 90 da na shirin Allura Cikin Ruwa da kuma jaruman shirin Jamilin Jidda da na shirin Manyan Mata da Daɗin Kowa, sai kuma na Izzar So da kuma jaruman shirin Labari Na har ma da na A Duniya. Za a fara wasannin ne tun daga ranar 1 ga sallah har tsawon kwanaki 7, sannan yara za su amfana da kyaututtuka daga manyan kamfanoni daban-daban, kuma an tanadar da wurin zaman mata daban na maza ma daban, kamar yadda wata sanarwa da sakataren kamfanin AS Media ɗin Sirajo Yahaya Salihu ya fitar ta tabbatar da cewar kuɗin shiga na manya naira 300 ne, sai kuma na ƙananan yara da zai kasance naira 200. Ta labaran yanzu za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda ƙasashen ƙetaren rahotanni ke tabbatar da cewa yau ƙasar Saudiya ke idin ƙaramar sallah ta bana bayan kammala watan azumin Ramadan. Ganin jinjirin watan Shawwal da ke tabbatar da lokacin idin na ƙaramar sallah kamar yadda kalandar musulunci ta tanada. Ita ma haɗaɗɗiyar daular Larabawa da ƙasar Qatar sun sanar da cewar yau Lahadi ya ta kasance ranar farko a watan na Shawwal, kuma za a yi idin ƙaramar sallah. A wani ɓangaren kuwa, ƙasashen Oman da Iran an sun sanar da cewar a gobe Litinin ne za su gudanar da sallar idin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta kimanin naira triliyan 21.51 ne aka kashe wajen shigo da kayayyaki daban-daban da suka haɗar da kayan abinci da sauran kayayyaki zuwa Najeriya a cikin shekaru 4 da suka gabata, kamar da waɗansu bayanai daga hukumar ƙididdiga ta ƙasa suka bayyana. Bayanan sun nuna cewa duk da ƙoƙarin da ake na bunƙasa noma a cikin gida, amma dogaro da Najeriya ke yi wajen shigo da kayayyaki na ci gaba da ƙaruwa a ɓangarori Daban-daban. Daga cikin naira triliyan 21 ɗin, an kashe naira triliyan 6.77 wajen shigo da kayayyakin abinci wadda kuma waɗansu abubuwa daban-daban da aka shigo da su a cikin tsokun lokutan da aka ambata. A shekarar 2020 an kashe kuɗi da ya kai biliyan 594.08, wanda ya saba da kuɗi da wato wanda kuma ya karu zuwa naira biliyan 903 kenan da aka kashe a shekara ta 2021, yayin da kuɗin ya sake karuwa zuwa biliyan 976 a shekarar 2022.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na harkokin wasanni, a wasannin da aka fafata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace a wasan kofin FA kenan ta tashi wasa da 3-0 tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a jiya Asabar a wasan da suka fafata. Haka kuma rahotanni sun tabbatar da cewar da hakan ya baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ɗin babbar dama a ci gaba da fafata wasannin gasar ta FA. Tun sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanun su. Tun da farko dai an ji cewar bayan shiga rudani daga rahotannin waɗansu kafafen yaɗa labarai, da ƙarshe dai mai alfarma sarkin musulmi ya sanar da ganin watan Shawwal a Najeriya. Dattawan Arewa sun yi Allah wadai da kashe mafarauta a can jihar Edo, yadda suka gabatar da bukatu tare da wa'adi ga gwamnatin tarayya. Rundunar 'yan sanda da kuma hukumar kiyaye afkuwar haɗura sun yi watsi da rahotannin cewar an fuskanci wani harin ramuwar gayya a Kano. A ƙetare, Saudiya da sauran waɗansu ƙasashen musulmi na gudanar da idin ƙaramar sallah a wannan rana, sai da kuma ƙasashe irin su Oman da Iran sun sanar da cewa gobe Litinin ce za ta kasance ƙaramar sallar. To karin magana ma'ayo na cewa kowace damana da irin ta kwaɗo ya faɗa ruwan ɗumi, kowace damana da irin ta kwaɗo ya faɗa ruwan ɗumi. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da Abdulrahman Balaraba Isa wanda shi ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da ƙarshen makon Lahadi da ya sarrafa na'ura. Suna na Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu yi sallah lafiya.